Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu yau za ku ji cewa rundunar soji ta gargaɗi Sheikh Ahmad Gumi akan kalamansa ga 'yan bindiga. Har wayar shugaba Buhari ya yaba da yadda aka gudanar da zaɓen Nijar cikin lumana. Haka kuma hukumar NDLEA ta gano rumbun hodar Iblis a fadar Basarake. Bangaren labarin ƙetare kuwa, Amurka za ta baiwa 'yan Venezuela mafaka. Inda ɓangaren labarin wasanni za ku ji cewa za a sauya fasalin gasar cin kofin nahiyar Turai zuwa ƙungiya 36. Dokanin labarin kenan, zo mu saurari cikakkun su. Suna na Nasiba Adam Idris. Rundunar sojin Najeriya ta gargaɗi babban malamin addinin Musulunci na Sheikh Ahmad Gumi da cewa ya iya bakin sa kan irin kalaman da yake yi a lokacin ziyarar da yake kawai sansanonin 'yan bindiga a wasu sassan ƙasar. Wata sanarwa da daraktan sashen watsa labarai na rundunar, Brigadier Janar Muhammad Yerima, ya fitar, ta ce a yayin da rundunar ba ta son samun wani saɓani tsakaninta da Sheikh Gumi, amma tana son bayyana cewa rundunar sojin Najeriya ba ta tura dakarunta bakin aiki kan bambancin addini ba. Rundunar sojin ta yi wannan gargaɗi ne sakamakon wani bidiyo da ya yaɗu da ke nuna Sheikh Gumi a wata ziyara da ya kawai 'yan bindiga a cikin daji, yana ce musu yawancin sojin da ke kai musu hare-hare ba musulmai ba ne. Sanarwar ta ƙara da cewa rundunar sojin na ayyukanta cikin taka tsantsan da bin dokokin da aka kafa ta a kai da girmama haƙƙin ɗan adam ba tare da nuna wariya ba. A ƙarshe sanarwar ta baiwa malaman addini shawarar yin taka tsantsan a yayin da suke bayyana ra'ayoyinsu da baiwa tsaron ƙasa muhimmanci, musamman a wannan lokaci mai tsanani da dakarun tsaro suke ƙara zage damtse don shawo kan matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba da yadda aka gudanar da zaɓen jamhuriyar Nijar cikin kwanciyar hankali yayin ganawa da shugaban tawagar ƙungiyar ECOWAS wajen sanya ido a zaɓen, Architect Namadi Sambo. Buhari ya ce sun damu ƙwarai da zaman lafiyar jamhuriyar Nijar, saboda haka ya bayyana jin daɗin sa da yadda aka kammala zaɓen ba tare da samun tashin hankali ba, kamar yadda masu sanya ido suka tabbatar. Shugaban ya yaba wa Namadi Sambo da tawagarsa ta ECOWAS kan rawar da suka taka wajen ganin kawo masa kyakkyawan labarin abubuwan da suka faru. Yayin jawabinsa, Namadi Sambo ya ce sun sanya ido a mazaɓu kusan 400 a faɗin ƙasar, kuma sun gamsu da yadda al'amuran suka gudana da yadda aka baiwa kowane ɗan ƙasa damar sauke nauyinsa. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya Namadi Sambo ya ce an samu gagarumar ci gaba a zagaye na biyu na zaɓen, saɓanin wanda aka gani ranar 27 ga watan Disambar bara. Gwamnatin tarayya ta ce 'yan Najeriya waɗanda suka cancanci a musu rigakafin cutar corona za a musu allura iri ɗaya da wanda aka yi wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na AstraZeneca. Babban shugaban hukumar bunƙasa kiwon lafiya na ƙasa, wato NPHCDA a taƙaice, Dr. Faisal Shaibu, ya sanar da hakan ne a ranar Litinin yayin taron manema labarai da kwamitin yaƙar cutar corona na shugaban ƙasa ta saba gudanarwa a birnin Abuja. A ranar Juma'a ne ƙasa Najeriya ta fidda jadawalin yin allurar rigakafin domin yaƙi da cutar corona. A ranar Asabar an yi wa shugaba Buhari da mataimakin Yemi Osinbajo allurar rigakafin cutar, a inda aka nuno su kai tsaye a talabijin yayin gudanar da allurar domin nuna inganci da kuma cire dukkan wani shakku akan rigakafin daga zukatan 'yan Najeriya. 'Yan Najeriya waɗanda suke da ra'ayin karɓar allurar za su iya yin rijistar sunayensu a shafin yanar gizon hukumar ta NPHCDA. Da yake magana a ranar Litinin, Shu'aibu ya ce babu wani bambanci tsakanin irin allurar rigakafin da aka yi shugaban ƙasa da kuma irin wanda za a yi wa 'yan Najeriya waɗanda suka cancanta. Ya ƙara da cewa tuni aka fara aika allurorin zuwa ga jihohi tun jiya, kuma ana sa ran komai zai kammala a ranar Talata. Jami'ar hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, wato NDLEA a taƙaice, sun kama ƙulle-ƙullen hodar Iblis da tabar wiwi da dama a fadar wani basarake a jihar Anambra. Hukumar ta ce an gano hodar Iblis ɗin ne wacce nauyinta ya kai gram 58.5 da kuma tabar wiwi mai nauyin gram 18 13.9 a ɓoye a fadar basaraken. Kazalika a ranar Litinin kakakin hukumar Femi Baba Femi ya bayyana cewa jami'an hukumar sun cafke wani dillalin miyagun ƙwayoyi, Hassan Bishi Taiwo, da ƙunshi uku na hodar Iblis ya ɓoye a cikin jakarsa.
Da misalin ƙarfe 1:30 na ranar Juma'a da ta gabata ce jami'an NDLEA suka damƙe mutumin a filin jirgin saman ƙasa da ƙasa na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos bayan saukarsa daga jirgin kamfanin Ethiopian Airlines. Shugaban hukumar NDLEA a reshen ta na filin jirgin saman Lagos, Ahmadu Garba, ya ce an cafke Mr. Taiwo ne yayin isowarsa birnin na Ikko daga birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha. Da yake jawabi akan lamarin, shugaban hukumar Brigadier Janar Muhammadu Buba Marwa mai ritaya ya yaba wa ƙwazon jami'an hukumar dangane da wannan gagarumin nasara da suka samu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace ranar 8 ga watan Maris domin bikin ranar mata ta duniya, a inda ake gudanar da bukukuwa tare da gangami domin fito da irin muhimmancin da mata suke da shi game da rayuwar al'umma da duniya ma baki ɗaya. Taken bikin wannan shekarar dai shine mata a cikin harkokin mulki, cimma daidaiton makoma akan hanyar turbar samun al'umma masu daidaito a lokacin cutar COVID-19 a duniya. Albarkacin zagayowar wannan rana, tashar Unity TV da Radio ta samu zanta da wata matashiya mai rajin kare haƙƙin mata mai suna Oma Odeyare, a inda ta bayyana wasu al'amura da a ganinta suna daga cikin batutuwan da ke kawo koma baya ga mata. Daga cikin waɗannan al'amura ta ce akwai rashin haɗin kai a tsakanin su kansu matan.
Mutum ne na mace ya kamata ta ba mu kanta girma. In ta ba mu kanta girma da namiji zai bata, zai girmama ta. Amma halayen da nake ganin muke ciki yanzu shine na mace bata girmama kanta ba. Na mace ta ga kanta a matsayin abun wasa ne, abun wasan namiji.
Sannan ta koka game da cewa wasu matan ba su san kansu ba balle su san irin muhimmancin da suke da shi. Sannan ta ce matuƙar mata ba su tashi tsaye ba, to ci gaban da suke muradin samu ba zai yiwu ba, kuma haka za su ci gaba da kasancewa a cikin wahala.
In duniya ta samu matsala yanzu, gaskiya na mace ne ta fi shan wahala. Gaskiyar magana kenan. So in muna son komai ya daidai, gaskiya na mace in ba mu tashi mun yi abin da ya kamata ba, to mu ne mun dinga cin shan wahalan tun daga farko mu ne muke cikin wahalan, har yau kuma ana cikin wahalan. Kuma dalili shine ba mu tashi mu kalla kanmu da muhimmanci, mu kalla kanmu da girma, mu ɗauki wannan matsayin da Allah ya riga ya sa mana a kai cewa mu ne fa jagoran rayuwa.
Daga ƙarshe ta yi fatan wannan biki na ranar mata ta duniya zai ƙara farkar da mata wajen yin abin da ya dace domin cimma muradin rayuwa mai inganci. Wakilin tashar Unity Radio da TV Rabiu Abdullahi ya rawaito mana cewa a irin wannan ranar mata ta duniya akan tuna da irin gudunmawar da wasu fitattun mata suka bayar ga al'umma domin su zamo abin koyi ga 'yan baya. To sai kuma a ɓangaren labarin ƙetare, inda Amurka ta ce za ta baiwa dubban 'yan ƙasar Venezuela damar neman mafaka a ƙasarta, batun da ya hannun riga da dokokin tsohon shugaban ƙasar Donald Trump. Za a bai waɗanda ke gudun duk wata danniya ta siyasa ko matsin tattalin arziki izinin zama na wucin gadi a Amurkan. Wani babban kusa a gwamnatin Biden ya bayyana cewa akalla mutane 300,000 ne za su ci gajiyar sabon tsarin. Duk da cewa tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na goyon bayan shugaba Nicolas Maduro, ya ƙi baiwa 'yan Venezuela kariya saboda tsatsauran ra'ayinsa kan baƙi. Tun bayan hawa kan karagar mulki a watan Janairun shekarar 2021, shugaba Joe Biden ya sauya dokokin Trump da ya bayyana a matsayin manufofin rashin mutunta ɗan adam. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda ake sa ran cimma yarjejeniya a ƙarshen watan nan kan sauya fasalin gasar cin kofin zakarun nahiyar Turai zuwa ƙungiya 36 daga gasar shekarar 2024. Shugaban ƙungiyoyin ƙwallon ƙafar Turai Andrea Agnelli na sa ran za a fitar da tsarin da ya kamata a raba gurbin hudun karin ƙungiyoyin da aka samu a wasannin. Ana sa ran ƙulla yarjejeniya da zarar an yi taro tsakanin shugabannin ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa da hukumar ƙwallon ƙafar Turai. Agnelli, wanda shine shugaban Juventus, ya bayar da tabbaci kan yadda ake dab da ƙulla yarjejeniyar sabon fasali a Champions League. Tun farko babban jami'in Ajax Edwin van der Sar shine ya bayar da shawarar yadda ya kamata a sauya tsarin da ake yi a gasar ta zakarin Turai. Maimakon tsarin ƙungiya huɗu a kowane rukuni takwas da ke wasa shida, yanzu dukkanin ƙungiyoyin za su yi karawa 10 tsakanin su. Da haka za a tanadi teburin da zai fayyace waɗanda za su kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe, sannan su kara gida da waje. An kuma bayar da shawarar cewa sauran gurbin hudun da za a ƙara a wasannin ya kamata a waiwayi ƙananan ƙasashe domin su ma a ba su damar shiga gasar ta Turai. To kuma da labarin wasanni muka kawo muku ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin kowa da kowa, musamman Bashir Musa wanda shine tace labarin na yau. Ni Nasiba Adam Idris na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV ya cikin tsaro.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje.
Unity.